Yanzu ni ma na ji sanarwa a gidan talabijin. To shikenan, sai na ƙara soya.
Wannan resignation letter ɗina ce. Na bar aiki daga yau.
Salmanu, kana nufin za ku yi nasara a kanmu ne saboda kun kai mu ƙara kotu?
Ka san Allah na bani mai gaskiya.
Salmanu, wallahi sai ka yi da na sanin abin da ka aikata yanzu. Wallahi sai ka yi da na sanin zuwanka duniya.
Babu komai, ko ma dai menene za mu haɗa kotu. In ta cewa yana gaskiya su ce.
Mama, ƙarya ya mata ko kuma matar shi ce da gaske?
Matarsa ce, bai mata ƙarya ba. Salahuddin ba mutum ba ne maƙaryaci. Baya ƙarya. A rayuwar Salahuddin ina jin so ɗaya tak ya taɓa yi matarsa ƙarya. Kin san ko me ya ƙarya? To zai faɗa wa matarsa, ita kuma matarsa za ki ji daga gare ta. Za ki ji kowace ce ƙarya. Idan ba ki manta ba, a labarin na gaya miki Maryam tana da rauni. Raunin Maryam shi ne kishi. Tana da kishi fiye da yadda ake zato. Duk da ban gaya miki raunin shi Salahuddin.
Shi ma Salahuddin yana da rauni, mama?
Sai duba kenan. An taɓa yin ɗan adam ɗin da ba shi da rauni? Ai duk ɗan adam ɗin da kika sa gani yana da daidai gwargwadon nashi rauni. Sai dai inda gizo yake saƙa, fahimtar raunin da yadda za a magance shi. To sai dai shi Salahuddin rauninsa tausayi, yana da matuƙar tausayi, shi isa har Maryam ta zama matarsa.
Ya aka yi ta zama matar tasa, mama?
Salahuddin zai baki labari.
Ya mai shari'a, zan fara gabatar da shaida na na farko, wato Malam Umar kenan. A Malam Umar, bismillah. Me sana'arka?
To, da farko dai ni masani ne akan rubutun hannu, ma'ana handwriting a turanci.
Alhamdulillah. Ka taɓa zuwa yin aikinka a wani guri?
Babu adadi.
Ya mai shari'a, zan gabatar da wata takarda. A cikin wannan takardar rubutu ne akan Ahmad kafin da kuma bayan an mai tiyata. A nan mun ga cewa awa 9 kafin a yi mishi tiyatar nan ya ci abinci na ƙarshe. Amma kuma a zahiri ba haka ba ne. Amma ga Malam Umar nan, ko Malam Umar za ka iya mana bayani lamba nawa aka rubuta a nan?
Eto, a zahiri wannan ana so a nuna mutane na gama gari lamba 9 ne, amma ni a sani na wannan lamba 1 ce.
Me yasa wannan za ta zama lamba 1?
Eto, saboda asalin rubutun an nuna lamba 1 aka rubuta. Daga baya ne sai aka yi gyara ya zama lamba 9, saboda ka san shi rubutu yana da shu'umanci a cikinsa. Don haka wannan babu tantama lamba 1 ce, daga baya aka gyara ta ta zama lamba 9.
Mun gode, Malam Umar. Ya mai shari'a. Bugu da ƙari, duk da an ce awa 9 kafin a yi mishi wannan aikin ya ci abinci. Alhalin kuma ba haka ba ne.
Ina ganin akwai kuskure a bayanin nasu, saboda awa 9 yana nufin cewa ƙarfe 1 na dare kenan. Ƙarfe 1 na dare akwai marasa lafiyar da ya tashi ci abinci, musamman ma kuma yaro ƙarami. Wannan bayanin ya tabbatar da cewa wannan magana ba haka take ba. Abin yi yanzu a nan shine ba mu sani ba, shin Dr. Barau ne ya canza wannan lokaci ko kuma a'a wani ne ya canza lokaci? Wannan shine abin da ya kamata mu bincike a kai. Ya mi shari'a.
Yanzu ni ma na ji sanarwa a gidan talabijin. To shikenan, sai na ƙara soya.
Wannan resignation letter ɗina ce. Na bar aiki daga yau.
Salmanu, kana nufin za ku yi nasara a kanmu ne saboda kun kai mu ƙara kotu?
Ka san Allah na bani mai gaskiya.
Salmanu, wallahi sai ka yi da na sanin abin da ka aikata yanzu. Wallahi sai ka yi da na sanin zuwanka duniya.
Babu komai, ko ma dai menene za mu haɗu a kotu. A tantance waye mai gaskiya cikin gaskiya.
Mama, ƙarya ya mata ko kuma matar shi ce da gaske?
Matarsa ce, bai mata ƙarya ba. Salahuddin ba mutum ba ne maƙaryaci. Baya ƙarya. A rayuwar Salahuddin ina jin so ɗaya tak ya taɓa yi matarsa ƙarya. Kin san ko me ya ƙarya? To zai faɗa wa matarsa, ita kuma matarsa za ki ji daga gare ta. Za ki ji kowace ce ƙarya. Idan ba ki manta ba, a labarin na gaya miki Maryam tana da rauni. Raunin Maryam shi ne kishi. Tana da kishi fiye da yadda ake zato. Duk da mu ci gaba da haƙuri mu zauna lafiya. Ki yi haƙuri, kin ji?
Insha Allah mama, na ji duk abin da kika gaya min. Kuma zan koma gida zan ci gaba da haƙuri.
Yawwa kai, amma fa na ji daɗi. Ki koma gidanki kamar dama unguwa kika tafi. Ba wani tun da dama guna kawai kika fara zuwa ba ki ƙarasa gida ba. To na ji daɗi, alhamdulillah. Ki je ki gwada haƙurin nan ki gani da tsaftarki, abincinki mai daɗi. Ki ci gaba da yi kina kula da mijinki. Komai sai ya wuce. Wata rana sai labari. Kin ji ko? Ki yi haƙuri, ni ma kuma zan zo in ganki.
Insha Allah ba inda zan wuce illa gida.
To shi kenan, alhamdulillah. Allah ya miki albarka. Allah sa a gama lafiya.
Na gode.
Yawwa, to madalla. Shi kenan, kin fito ba?
Eh, na fitowa.
To Allah ya kiyaye.
Amin amin. Amin, na gode.
Sai haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin amin.
Mama, da haka ake samun surukai irin ku, ai da aure bai mutu ba, kin ɗauke ni tamkar yadda kika haifa.
Ah, to ai ba ɗauke ki surka ba. Ni ya na ɗauke ki. Kamar yadda na haife shi ɗana ne shi, haka ke ma na ɗauke ki. Babu surukunta a ciki, abin da zan yi wa ɗana haka zan yi duk wanda ya wotsiya a cikin ku daga ke hashi.
Duk zan iya muku. Gaba ɗayan ku babu wani surka. Kin ji ka?
To mama, Insha
Dan haka ka ƙara haƙuri. Ai haƙuri. Yau kuma dan Allah kake da iyayenki su san zancen nan.
A'a, insha Allah ba wanda zan gaya wa mama.
Ya wuce. Yawwa. Su sai kiga abin ya daɗe bai wuce a zuciyarsu ba, ke ku kuma kun manta kina ta sha'aninki da mijinki. Dan haka kar su ji. Kin ji kan ko?
Na gode mama, ba wanda zai ji insha
Dama zaman aure sai an yi haƙuri. Sai an yi haƙuri. Ya au, ke tsaya ya ɗauko miki. Tsintsiya.
Na gode mama.
Dama na san siyo su na ɗan share abin nan. Ɗan kayan ne?
Eh.
Zai ɗan share ko?
To mama, na gode.
To madalla.
Allah ya saka da To na tafi.
Amin, amin, amin. To shikenan. Ki gaida gida. Yawwa. Allah sarki. Na yi kyan kai wallahi. In ga yarinya ce ba su ke na kuje ta ga wa iyaye ba. Ai ta ɗauki ba daɗi.
Inda malamin nan ya ce a bashi na bashi. Dawan 50,000 ne. Ya ce daga yau ɗin nan za ki fara ganin aiki ya fara ci.
Na ji daɗi, hankali na ya kwanta. Anti, na gode. Ya zan yi in ba kya nan? Ke kike mun komai. Ni kan wannan matan in ba na yi da gaske ba, wallahi tallahi a tsaye take. A tsaye take matan da na zo na samu a cikin gidan nan, sai na yi da gaske. Na ga kamar tana so ta dinga juya kowa a cikin gidan nan, to wallahi ba ta isa ba. Me zan iya yi in ba tare da ke ba, anti? Na gode.
Ba komai, ba komai.
Yanzu kin san me? Ta ma tafi unguwa ne. Yanzu ki tashi ki tafi saboda kar ta za ta sami ki ta zargi wani abu. Ko ma dai ya ne za mu yi waya.
To za mu yi waya.
Na gode.
Ba kana ka irin wannan shigar ba. Ka fiƙe kai sama, ka ta shiga shi ci ba bishiya ba komai ba. Wani irin iskanci ne wannan? Ban ce ka je ka aski ba?
Hana.
Ka ga sai duba matata ta zo gidan nan?
Wallahi ban sani ba, ni ma yanzu na zo.
Kar ka kuskura ka da gidan nan ba tare da ka aski wannan gashin ba. Ka canza shiga. Saɓani da sai luba jiya. Saboda haka ta tashi ta tafi gidansu. To kuma gashi na biya ta gidan nasu ma an ce mun kwata-kwata ma bata zo ba, ba ma dai a gidan ta kwana ba gaba ɗaya.
To an ina ga gara haka ko? Ba dan komai ba saboda yarinyar nan irin yadda take da haƙuri da kai. Abin da duk kake mata ta shanye shi. Tana haƙuri har sai da ka ƙure ta. Ka sa ta har sai da ta bar gidan nan. Har ta fita ta je ta kwana baka san inda take ba. Wannan abu menene hakan nan, me yake faruwa haka?
Wato Hajiya, duk matsalar nan ta faru ne sakamakon Jamila.
Jamila kuma?
Jamila ce take ta ƙirƙirar ƙarerai tana yaɓa wa Sailuba tun zuwan ta gidana. Ta yi mata sharri, ni kuma duk abin da ta faɗa sai na hau kai na zauna. Ya zama na kwata-kwata na tabbata da kaina na gamsu cewa ba ne wa ita Sailuba adalci. Duk abin da ta zo sai na hau kai na zauna. Kullum abubuwan wasu iri har dai ƙarshe abin ya zo ya zama na ya ƙure wadda ta ga ita ba ta iya juya ba. Ta zo ta tafi. To a wancan lokutan ba na gane cewa wannan abubuwan da take kage ne sai yanzu. Don haka ita kanta Jamilar na ce ta tafi gidansu gaskiya. Gidan dai yanzu empty yake ba kowa.
Ka ce tafi gidansu?
Ƙwarai kuwa.
Ina fata ne baka ba su ta kai ba. Dan ni bana harka saki saken nan.
Ban sake ta ba, amma izinin ki nake nema. Saboda finally da na gane irin tubbun da take haɗawa bayan tafiya ita sai luban da na ɗan bincika sai na gano yarinyar nan matsafiya ce, asiri take mana.
Asiri kuma?
Kwarai kuwa. Don haka gaskiya zama da ita zai zama min da wahala.
To ai ku ne. Ku ne yaran yanzu. Idan kuka yi aure ban san abin da kuke tunani ba. Ba za ku zauna matar da take kyautata muku take zama da ku lafiya. A'a, ita ce kuma za ta zama tuwon tishe. Ai ta kuntata mata, ai ta kuntata mata, ai ta mata abubuwa iri-iri. Aure ba abun wasa ba ne fa, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, Allah sai ya kama ka da hakkin aure. Idan baka tsaya ka riƙe aure tsakani da Allah ba. Ka ji magana, ka dinga yin abin da kake yi da lissafi da tunani. Aure ba abun wasa ba ne.
Dole ne ni babban abin da ya fi damuna yanzu tunanin inda zan je na ganta. Hankali na ya tashi matuƙa da gaske, ban san yanzu inda ta shiga ba.
Hankalinka dole ya tashi mana. Ai bai gama ma tashi ba tukun ko? Saboda in ba tafiyar ta yi ba, ba za ka gane me take ciki ba, me kake, me muhimmancin ta a gida.
Ba komai. Ni yanzu dai yanda zan yi in ganta shine damuwata.
Ta? Ba komai, ai za ta koma. Za ta koma in Allah ya yarda. Ba ta ƙara fitowa ta kwana a wani gidan ba gidanka ba.
Anya hajiya, yanda Seluba ta fusata har ta iya barin gidana, yarinyar nan tana matuƙar ƙoƙarin kyautata min kuma tana haƙuri, amma kika ga tura ta kai bango ta fita ta bar gidana, ba na jin za ta iya dawo gidana hajiya.
Ba ni na gaya maka ba? Ko baka yarda da abin da na gaya maka ba ne? Kawai kai haƙuri, za ta koma. Ka je kai harkokinka, in Allah ya yarda za ta koma, kuma in ta koma dan Allah ka irin wannan haka ta sake faruwa.
Ni Allah ya kiyaye, ai na yi laushi. Ai na yi laushi sosai. Ba na jin yanzu a kwana ɗayan nan zan iya yin wani abu na daban in ta dawo. Ai ba za ki sake jin wani abu insha Allah sai alheri, saboda na casu in ji daɗi ba.
Allah, ai baka yi laushi ba tukun.
Ai nan kwana ɗayan nan gaba ɗaya na yi limus ta dawo ba wani abu da zai sake faruwa.
To a yi haƙuri, a dinga jin tsoron Allah.
Insha Allah.
Ka riƙe ta tsakani da Allah. Kaga dai tana biyayya, tana maka abin da kake so. To don haka dan Allah ka a dinga cin amanarta.
Insha Allah.
A yi haƙuri.
Yanzu dai buƙata ta zai ta dawo.
Za ta koma insha Allah.
Matuƙar ta dawo Allah ya da ba za ki sake ji ba sai da ki ji alheri.
To Allah ya sa haka, Allah ya sa.
You are welcome, lovely darling.
Saluba.
Na'am.
Ko baki bace ne?
Ni ce mana.
Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kasiran. Wa subhanallahi bukuratan wa asila. Yaushe kika zo gidan?
Ɗazun nan na dawo.
Yo Allah, kin ga inda kika yi mugun kyau, inda ka san sabuwar amarya. Sannan ki da su. Allahu akbar kabira.
Ko in je in kawo maka abinci don na riga na kammala tun ɗazu.
Saluba, me zai hana? Da yunwa na shigo dama. Ina nake da zan ci abinci. Ai kawo shi shiga zai yi. Ai Saluwa.
Bari ma zan je in kawo.
Ai ba na abu zan ci ba. Can Allah ya miki albarka.
Ai kawo abinci.
Nan da shi wai.
To ai duk iri ɗaya ne Alhaji.
Anya kuwa tafiyar nan gida da kika yi ba kwas ɗin girki kika ji kika ba.
Me ka gani?
To an abin nan. Ni da nake. Ba na jin na taɓa cin girki mai daɗin wannan.
Allah Alhaji.
Da gaske nake ma.
Alhaji ni kuwa ban ga Jamila ba. Ko ta je unguwa ne?
Ba wasu je ba.
Ina ta je?
Gidansu ta je.
Yaushe za ta dawo?
Ba za ta dawo ba.
Lafiya Alhaji?
Ni na kore ta. Kuma zan bi ta da takardar saki.
Ba Alhaji. Ai ba a yi haka ba. Ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba a yi haka ba.
To bari in gaya miki wani abu. Duk abin da yake faruwa. Yarinyar nan ashe asiri take mana da gani yake.
Asiri.
Kwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da haka ba a biya mata ba, ba a biya ta mutum. Ka yi haƙuri ka da ita aniyar ta yi ta.
Kar ki ɓata min raina. Ina cikin nishaɗi ina jin daɗi. Ba zai yi ba. Don wannan magana gaba ɗaya ina nan.
Kenan Alhaji.
Ni ba ina son tambaye ki.
Allah ya sa na sani.
Wai da kika fita daga gidan nan dan Allah ina kika je? Saboda lokacin fa da za ni office na biya ta gidan nan. Aka ce da ni ba ma fa nan kika kwana ba.
Ni gidanmu na je.
Irin gida ban fa san ki da ƙarya ba. Gidan naku fa na je suka ce da ni ba a nan kika kwana ba. Anya ba gidan wata ƙawata kika je kika kwana ba?
Ni dai gidanmu na je. Kai kuma ai gidanku ka je.
Ni ba na son soki burutu. Ki min bayani sosai ki fito a mutum gane.
A'a, to ai ni gidanku shine gidanmu, gidan Hajiya kenan. Ai ni shine gidanmu. Gidanmu kuma ai shine gidanku.
Allah ne da shi ke dabara kike. Haka aka yi?
Yi mana 1-0.
Kikin. Gaskiya ne. Amma zan yi equalizer. Zan yi winning kuma.
Allah.
A kware kuwa. Inda nake da su Cristiano Ronaldo. Eh, haɗa su ga baki ɗaya ga su Gareth Bale. Eh, a to ya kika gani?
Allah. A'a. Gaskiya ne. Da ƙarshen gaskiya.
Eh, yi mana.
Ai in gaya maka ko zuwa na gidan Hajiya ba ƙaramin dararruka na koya ba. Na samu ƙaruwa abin da ban taɓa sanin shi a duniya ba ma sai da na san shi a gurin Hajiya. Ko kai yanzu ai na ga ka fara ganin canji ko?
A'a, ni kam ni zan yi bayani. Dan na tabbata ba za a sake samun matsala a gidan nan ba, dan daga dawo ki ni na fara sharɓar ruwan demokaradiyyar, dan na fara jin daɗin harkar. Ga gida ya daɗi ya yi normal. A to ai ko ni zan faɗi abin da na gani na canji.
Gaskiya ai ba abin da zan ce wa da Hajiya illa addu'a da zan mata Allah ya ƙara mata lafiya.
Allah ya bar mu tare lahiya dini.
Amin. Allah ya sa ka dawo da ita.
Ah.
Sai Luba. To yanzu ya kika gani?
Gaskiya mama na ga komai ya daidaitu kuma na ji daɗi. Na ɗauki maganar ki da na kika gaya mini. Na ga komai ya canza. Mama da yanzu na biye wa son zuciyata. Da na yi ɓarna na yi kaca-kaca na ƙwari kaina. Da yanzu na zo ina cizon ɗan yatsa.
Shi yasa duk abin da za ka yi haƙuri ake yi. Komai kika gani a rayuwa idan abu ya samu tsakanin miji da mata, ai ba a saurin faɗa, ba a saurin fushi. Kai fushi ka ce kai ka tafi. A'a, sai ka dawo shiga kogin ladama. Sai ka zauna ka auna abin da aka yi maka. Ka ga wai wannan abin ya yake ne. Ka tunano, ka tunano, ka auna a hankali sai ka gano mafita. Kin gane ko? To don haka babu wani mace fa da zaki ga ta zauna wai tana juya mijinta tana waye ana cewa wai asiri ta yi masa, a'a. Ƙarya ne, babu wani asiri. Babu. Ki bi mijinki sau da ƙafa. Idan ya ce yi ki yi, in ya ce ki bari ki bari. Kin ga wannan ina ya bari na bari ɗin? Ba fa ƙaramin karatu ba ne. Ba ƙaramin karatu ba ne sosai. Sai ka yi nazari sosai kake ganowa. Ba yadda za a yi a ce mijinki ya ce imin kaza. Kin tashi kin yi shi cikin rawar jiki. Ya zo ya gani ya ji daɗi. Ki ce ba zai kyautata miki ba.
Dole zai kyautata miki. Kin ga kin yi babban mallaka. Kin yi babban asiri. Ba sai kin je gun boka ko malam ba. Kika gyara ga tsafta ga a komai, kin gyara gidanki, kin yi abincinki mai kyau. Wallahi tallahi ba zai ga wata ƴa mace a waje ba ma balle ce yana so. Ki ci gaba da kin ji?
Mama, na ɗauka, na ɗauka in Allah yadda za a yi haka, na gode sosai.
To alhamdulillah, Allah miki albarka.
Amin.
Allah ba ku zaman lafiya.
Amin.
Da kwanciya hankali.
Amin mama, na gode.
Yawwa.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Malama Maimuna, kafin a shiga da ɗanki wurin ɗakin tiyata, ba a baki takarda kin karanta kuma kin yi sa hannu ba?
An bani.
Kuma da kika karanta, me kike gani a ciki? Ba an ce kada ki bari ɗanki ya ci abinci ba awa ɗaya kafin a fara yi masa aiki ba?
An faɗa mini.
To me yasa kika bari ɗanki ya ci biskit lokacin da za a shiga da shi ɗakin tiyata? Ya mai girma mai shari'a, kaga wannan ya nuna kenan ita ce ke sakaci da rayuwar ɗanta Ahmad, wanda ake tuhumar a asibitin Shazali su ne suka aikata wannan.
Objection. Ya mai shari'a. Maimuna ba lallai ba ne a ce ta san ƙa'idoji da kuma dokokin asibiti. Wannan haƙƙi ne na asibitin da likitocin da suke ciki da kuma masu kula da mara lafiya. Idan kotu za ta bani dama, ina so in yi wa ɗan uwana mai ɗimbin sani tambaya. Shin idan za a yi gina gida, menene da menene abubuwan da ake bi na ƙa'ida kafin a yi gini?
Ya zaka mun wani tambayar bayan ba aiki na ba ne?
Haka ne, ba aikinka ba ne, amma kana zaune a cikin gida. Don daga gida ka fito ka zo nan. Saboda haka idan har ba aikinka ba ne kuma za ka iya zama a cikin gida ba tare da ka san ƙa'idoji ba, kaga ita ma ba laifinta ba ne kenan idan har ba ta san menene ƙa'idojin nan ba. Saboda haka wannan yana tabbatarwa da cewa ba laifinta ba ne, laifin asibitin ne da kuma shi likitan da zai yi aiki tunda suka san ƙa'ida. Ya mai shari'a, da wannan nake so kotu ta fahimci cewa asibitin da ake tuhuma da kuma shi Dr. Barau su ne da alhakin wannan, ba Maimuna ba. Na gode ya mai shari'a.
Barista. Haba. Ina hankalin ka ya tafi ne gaba ɗaya duk ka bi ita ce wanda ya shaye-shaye.
An yi shaye-shaye ba, cikin hayyaci na nake. Lafiya?
Ya magana da muke da kai, ko ka manta ne?
Ban manta ba, ina sani. Amma wannan maganar da muka yi da kai ai kawai jinta ne. Ƙwarai, ka ɗauka cewa wannan maganar da muka yi da kai kamar mafarki ne, babu ita.
To shikenan. Yanzu kana tunanin za ka iya cin nasara akan mu kenan?
Magana tunani bai taso ba, idan ka yarda da kanka kana da hujjoji. Da su ya kamata ka dogara, kuma su ya kamata ka yi amfani. Ina ganin yanzu lokaci ne da aka ba mu saboda mu samu mu ɗan ƙara tara hujjoji kafin mu koma. Me zai sa mu tsaya mana ɓata lokacin mu akan surutai haka? Je ka ci gaba da neman hujjojinka, ni ma zan nemo nawa. Mu haɗa ciki. Ya mai shari'a, ina so ku taɓa ni dama. In gabatar da shi a shaida ta gaba.
Ya mai girma mai shari'a. Shaidar da yake so ya gabatar ba ta da amfani saboda ba ta cikin list ɗin waɗanda ya kamata su ba da shaida a wannan kesin yau. Saboda haka ina ganin ba wani abin da mu fuskanta a tattare.
Kotu ta baka damar ka gabatar da shaidar ka, amma da sharaɗin shi ma zai maka tambaya.
Na amince. A Nurse Balaraba, don kina nan bismillah. Ina so ki wa kotu bayanin wace ce ke kuma ina ke aiki.
Suna na Balaraba Mahmud, ni ungozoma ce a asibitin Shazali Hospital.
Ke ungozoma ce a asibitin Shazali Hospital. Yanzu daga ina kika zo nan?
Eh, haka ne. Na je gajeren hutu ne.
A ina?
Daga ƙauyen.
Kina aiki a Shazali Hospital, amma kuma kin zo daga ƙauyen. Ko me dalilin haka?
Amma na je gajeren hutu ne.
Gajeren hutu? Kuma a ranar da zaki tafi wannan gajeren hutun, Dr. Barau ya baki magudan kuɗaɗe ko?
Haka.
Alhamdulillah. Dr. Barau ya baki magudan kuɗaɗe kuma bayani ya nuna cewa akwai dalilin da yasa ya baki wannan kuɗin. Ya baki wannan kuɗi saboda awa ɗaya kafin a yi wa Ahmad aiki kin gaya mishi cewa Ahmad ya ci biskit. Amma kuma ya yi da wannan magana da kin gaya mishi. Ya ci gaba da yin wannan aiki. Bayan kuma a ƙa'idar aikin ku bai kamata a ce ya haka ba. Wannan shine dalilin da yasa Dr. Barau ya baki wannan magudan kuɗi ya kuma baki hutu ki tafi ƙauye. Sai ƙura ta lafa sannan ki dawo. Ko ba wannan ba ne dalili? Balaraba, ki buɗe baki ki magana, ki faɗi iya gaskiya da kika sani. Kar ki ji tsoron wani mahaluki a nan gurin, babu abin da wani zai iya miki. Ki buɗe baki ki magana mana, Balaraba.
Ban faɗa masa ba, kuma hakan ba ta faru ba.
Ban gane biki faɗa mishi ba. Kin kusan abin da ke faɗe?
Na sani. Ban san da wannan magana. Kuma Ahmad bai ci abinci ba.
Haba Balaraba, me yasa zaki ƙarya? No suka biya ki ƙarya. Ya mai shari'a, ina ganin mai ba da shaida ta shiga cikin ruɗani. Zan roƙi kotun nan alfarma da a daga wannan sauraron ƙarar zuwa wani lokaci. In ta dawo hayyacinta sai a ci gaba da tattaunawa.
Kotu ta ɗage wannan shari'a nan da kwana 10.
Ko za ka iya gabatar wa kotu kanka?
Sunana Dr. Habib Yaro. Ina aiki a Shazali Hospital.
Kana daga cikin likitocin da suka yi wa Ahmad tiyata. Shin za ka iya gaya wa kotu meye dalilin da ya sa ya rasa ransa? Ka yi magana mana, doctor, ka faɗa wa kotu. Kotu na so ta san dalilin da ya sa ya rasa ransa.
Ahmad ya rasa ransa ne yayin gazawar hukunsa da baya aiki da kuma gazawar numfashi.
Ya mai girma mai shari'a, duba da yadda suka kasa ba da kwakwarar shaida kan wannan bayan Allah, shi ne nuna cewa suna yi ma Shazali Hospital ƙage da kuma Dr. Barau akan wannan kisa da ake tuhumarsa da shi, wanda ba haka ba ne. Saboda haka ina roƙon kotu da ta yanke musu hukunci daidai da yadda doka ta tanada.
Duba da rashin kwakwarar hujjar masu ƙara, kotu ta wanke zargin da ake yi wa Shazali Hospital da kuma Dr. Barau, kuma kotu ta yanke wannan ƙara.
Wannan ita ce gasa ta farko ta bayyana. Na yi nadama abin da na aikata. Na yi ƙarya bayan na yi rantsuwa a kotu cewa zan faɗi gaskiya. Na ban sani ba a rayuwata.
Ke Balaraba, dan kin yi ƙarya ba laifi kika yi. Kin yi ƙarya ne don ki kare kanki da kuma aikinki.
Ba ka da imani. Dan da kana da imani kashe Ahmad ba.
Na kashe shi. Amma kafin na kashe shi, mutane nawa ne na ceci rayuwarsu? Me yasa ku mutanen duniya ba kwa ganin farin mutum sai dai ku ga baƙinsa? Dan na aikata kuskure kawai?
Ba kuskure ka aikata ba. Kana sane ka kashe shi. Don an riga an sanar da kai.
Na yadda a sanadiyya ta Ahmad ya rasu. Amma kotu ta riga ta wanke ni, sai ni. Tunda kotu ta wanke ni, kina ganin akwai wanda ya isa min wani abu? Duk abin da na yi na alkhairi ba za ku gani ba saboda na aikata kuskure ɗaya, ba za ku yafe min ba. Ba za ki fahimci ba. Fita ki bar mu ofis.
Ka yi kuskure.
Sha sha sha.
Daga baya kuma ta bayyana gaskiya.
Ah, yawa. Dala ina wannan barista Buba Bukar.
Ha, lafiya kuwa?
Eh, dama kuni wani voice wannan record da nake so.
Kamar me kenan?
Gashi.
Ke Balaraba, dan kin yi ƙarya ba laifi kika yi. Kin yi ƙarya ne don ki kare kanki da kuma aikinki.
Baka da imani. Dan da kana da imani kashe Ahmad.
Na kashe shi, amma kafin na kashe shi, mutane nawa ne na ceci rayuwarsu? Me yasa ku mutanen duniya ba kwa ganin farin mutum sai dai ku ga bakinsa? Dan na aikata kuskure kawai?
Ba kusurar ka aikata ba. Kana sane ka kashe shi. Dan an riga an sanar da kai.
Na yadda a sanadiyya ta Ahmad ya rasu. Amma kotu ta riga ta wanke ni, sai ni. Tunda kotu ta wanke ni, kina ganin akwai wanda ya isa min wani abu? Duk abin da na yi na alkhairi ba za ku gani ba saboda na aikata kuskure ɗaya, ba za ku yafe min ba.
A dalilin ƙarya da ta yi, kotu ta yanke mata tarar ₦30,000. Hakanan kuma Dr. Barau zai tafi shekara 25 a gidan kaso. Hakanan kuma Shazali Hospital za su biya diyar Ahmad kamar yadda shari'a ta tanada.
Na so a ce Allah ya mallaka mana Abdullahi a lokacin da muke da ƙuruce mu.
Me yasa kake irin wannan zance? Ciwo fa bai san inda rai yake ba.
Allah ya Allah, Allah ka kai rahama cikin kabarinsu, Allah ka ƙetare kurakuransu.
Amin.
Allah in lokacin ya zo Allah ka samu cika da imani.
Amin.
Na zauna tare da umma shekaru masu tsawo, muka yi ta wahala, ta ta ɗawainiya. Amma alhamdulillah yanzu gashi na samu rufin asiri da jin daɗi kuma ba ta da.
Kowace uwa tana wahala akan 'ya'yanta, kuma haka kowa yake haƙuri idan ya rasa ta.
Abdallah.
Uwa ta gari so take ta share wa ɗanta hawaye.
Abdallah.
Na gaji kai ka sauwaƙe mu.
Abdallah.
Za ki ga aiki da cikawa.
Abdallah. Well groomed, well proportioned, and well behaved. Abdallah.
Na gaza akan alƙawarin da na ɗaukar wa mijina akan ki.
Ba abin da zai shiga tsakanina da shi, wannan Allah ya sani kawai tsakanina da shi.
Ya za mu yi magana da kai ka kwashi ka gaya mahaifiyarka?
Rich, responsible, reasonable, and remarkable. Abdallah.
Abdallah.
Ni ba ni da matsayi a gidan.
Yanzu a wannan ƙeraren gidan za mu zauna?
Ba zai taɓa yiwuwa.
Wannan shine ribar addu'ar da kika daɗe kina.
Allah ya kawo ƙarshen zamanki da wannan ulcer.
Wannan ai ta wuce ulcer, sai dai a karshi typhoid.
Gidan ku babu manya ne? Ni zan koya miki tarbiyya tunda iyayenki ba su koya miki ba.
Kika mare ni?
An mare ki. Ko za ki rama ni?
Wallahi sai kina dama wannan marin da kika yi. Yau a gidan nan za a yi ta ƙare. Sai dai ya zaɓa ko ni ko ki.
A yi ta ta ƙara.
After the big successes of Makauniyar Hanya, Bangantaba, and Ubadada, it's yet another big success from Halifa Investments Nigeria Limited. Abdallah.
Farin ciki na Abdallah, riƙe kalamai na jimla, da ni da kai ne soyayya ban zo da zancen wasa ba.
Farin cikin raina ke ce, riƙe kalamai na jimla, da ni da ke mi soyayya ban zo da zancen wasa ba. Na buɗe shafin soyayya na yau gamo da abar ƙauna. Masoyiya ta ke ɗai ce a zahiri har ruhina. Masokiya zan
Abdallah.
Sukan biye wa zuciyarsu akan ɗan wani abu kankani don jin daɗin duniya su saba wa mahalicci Allah.
Wannan ai annoba ne. Wannan zama da kai da shi ba zai taɓa yiwa.
Da gaske ne, akwai abin da nake nema a gurinki.
Zan zauna tare da wahalarsu da baƙin cikin da ke biye da su.
Abdallah. Executive Producer Abubakar Halifa. Producer Nazir Dan Hajiya. Abdallah, directed by Abubakar S. Shehu.
Abdallah, ka tuna, ni na ɗauki cikinka wata 9, na sha wahalarka, na shayar da kai, na sha ɗawainiyar haihuwarka, saboda in ga ka zama mutum na gari, amma ni kai wa haka. Daga rana mai irin ta yau, kada ka kuskura ka ƙara cewa ni ɗin nan ni na haife ka, ni ba uwarka ba ce. Ka je ka nemi uwar da ta haife ka.
Abdallah. Abdallah. Get set for Abdallah.
Kiran ɗan almajiri, almajiri yana bara ga ɗan almajiri. Na ɗauko na zaɓe je bara, ku tausaya mini ɗan almajiri. Ku yi kiran ɗan almajiri, almajiri yana bara ga ɗan almajiri.
Ɗan almajiri.
Mijin babar yaron ne fa. Shi ice yaron ya fita daga gidan gaba ɗaya, ba zai zauna tare da su.
Nisa ka gagara fahimta ta.
Maza ka bar gidan da nace, tunda ba gidan ubanka bane.
Matsalar ki ɗaya ce, kin ƙwalla fare akan wannan yaron.
To ni kuma yanzu sai ka gaya masa cewa matar babansa ta ce tattare nashi nashi koma gurin uwarsa, domin nan gidan matar babansa ne, ba gidan ubansa bane.
Ɗan almajiri. Sabon shirin kamfanin Abnur Entertainment. Ba don rashin gani kan sa a ja doki ba, sai fa don al'ada. Ba don ana so ake barin gazarin fako ba, sai don wuyar gida.
Bukar.
Hajiya.
Ina shirya zan fita. Ka tashi sai ka gyaggyara mana gida.
Kar da hali irin naku, ina ake wulakantar da rayuwar yaro. A jefar da shi kan titi ya je ya yi rayuwar da ya ga dama, ya wuni bai ci ba, ya kwana bai ci ba, ya tashi bai ci ba. Ta yaya idan ya girma ya samu kuɗi ko mulki zai ji tausayin al'umma, bayan lokacin da yake neman al'umma su taimaka masa ba su yi masa hakan ba?
Ban sani ba. Ban sani ba.
Ɗan almajiri.
Gaskiya a magana yaushe yake zama makaryaci, da wahala samun nagari.
Ɗan almajiri.
Kun samu kuma kun bamu, mun tsira ba mu ƙara yin jiri. In kun hada kun kyare mu, to za mu je mu dinga gani.
Ɗan almajiri.
Ka san me nake so in zama in na girma? A'a. Ina so in zama mai kuɗi ko don in gina ma innata gida mai kyau.
Ni na fi so in zama soja, in harbi mugaye irin Oga Madugu. Na yi kusan ₦300, amma ya ce ₦80 na yi. Cutan mu yake ba. Ni 20 za ta yi mun. Ko kuɗin abinci ba zai ishe ni ba.
Ɗan almajiri. Shirin Nura M Inuwa. Shiryawa Abdul Ahmad mai kwashewa. Tsara labari Fauziya D. Suleiman. Kasuwanci da dillanci Khalifa Kofar Wambai.
Allah ya zama zama miji mutunciya annabi
Ga kanan babban macuci.
Ni ne ubansa, ubansa bai riƙe shi ba, to ni ne zan zo in wahalarsa kenan. Ko?
Ɗan almajiri. Mataimakin mai bada umarni Aminu S. Boko. Bada umarni Sadiq N. Mafiya. Ɗan almajiri. Nemi naka a kasuwa.
Shallow-minded people can be extremely irrational. TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited resurfaces with another masterpiece from Sadiq and Mafia. Watarana. Watarana.
Baka tunanin 'ya'yanka mata, kana cin amana ta. Kana bin 'ya'yan cikinka.
Gaskiya wallahi baka isa ba.
Ba ka tsoron a lalata maka 'ya'ya kamar yadda kake lalata 'ya'yan mutane.
His intelligence and emotions is toyed with by a young gold digger.
Dama duk shi yasa ka firgita sai ka ce wanda aka ce zai shiga wuta? Anya Alhaji, matan nan ku ba asiri ta maka ba?
When an affluent and charismatic man refuses to respect his status, his instincts override his emotions. Watarana. Watarana.
Da farko dai ina mai neman afuwarki da kuma sassauci bisa laifin da na yi miki, amma in son samu ne ki yafe min gaba ɗaya.
Ka manta a shiga cikin soyayya akwai yafiya?
When a thoughtful mother gets tense over her children's image, reputation, and future.
Yanzu haka ni da iyalina gaba ɗaya muna cikin mota, mun shirya za mu tafi Kano biki. Ki bani minti 20. Minti 20 ya yi yau? To ki bani 10 kawai.
And the wrath of Allah strikes like a thunderbolt.
Ba zan iya bin ku Kano a yanzu ba, saboda akwai wani mitin na gaggawa da ya taso min a Lagos wanda ya zama wajibi in halarta. Ni zan gabatar da mitin.
Watarana. Watarana.
Ya kake magana kamar sabon shiga? Yau ka saba yin ƙarya? Duk waɗanda kai a baya ba su dame ka ba, sai wannan ƙwaya ɗayan ita ce ta zama matsala? Ko so kake ka nuna min ka fi son iyalinka a kaina?
Ya za ki canza mu waƙa?
Saboda bana so.
To ai ba saboda ke na saka ba dama.
Amma dai ka san da motar da abin da yake cikin motar duk mallaki na ne.
Executive Producer Sabna Aliyu Maru.
Ke special ce, domin zan iya yin komai domin in kyautata miki.
Producer Tahir I Tahir.
Kai mana taurin kai ko babu kuɗi a tare da ita sannan kashe. Akwai kuɗi a tare da su ne? Babu. A kashe kowa.
Watarana. Watarana.
Da siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyayena. Siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyalina. Siyasa ce ta sa na shiga sana'ar fashi da makami.
Destiny is in the hand of God, but you may be